وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, na sa a wani lokaci na taɓa wata magana a wata munasaba, to sai na taɓo batun abin da ake ce masa, da Hausa suke ce masa wai hanyoyin sadar da zumunta, da Ingilishi social media. Wani lokaci ma sukan kira, suka ce social media ɗin masu in suna magana da Hausa, saboda mutane suna ganewa. Su ne wayannan hanyoyi da suka bayyana 'yan shekarun nan, wanda mutane suka riƙa haɗuwa da juna, wanda aka samu da su masu sunanaki daban-daban. Har yanzu ma ana ta ƙirƙiro sababbi, waɗansu mahaɗa akan yi wanda mutane sukan riƙa musayan ra'ayoyi da kuma bayyana dai kawukansu haka. Dama tun bayan bayyanan intanet akwai su daban-daban. Akwai da ana yin wani abu ana ce masa list. Mutane sai su shiga cikin list ɗin, sai a riƙa aikawa masu da saƙonni ta email. To mutum yana iya saka saƙo ko kuma zai ga saƙonnin waɗansu har wala zai ga suna, amma sai wanda suke cikin list ɗin za su iya gani. To sai kuma ya zama na akwai wa'yansu hanyoyi da buɗaɗɗu ga su daban-daban da suke kowa da kowa ma zai shiga. To ga su dai kuma har yanzu ma suna ta fitowa daban-daban. Kuma za ka ga dai wasu sun shahara a waɗansu wurare fiye da wasu. Kamar yanzu akwai waɗansu fitattu wanda a nan suka fi zama, suka fi shahara a wajen tsakankanin mutanen su ne akwai abin da ya fito ake ana ce mashi Facebook da Twitter da Instagram. To ga kuma groups daban-daban na WhatsApp da ire-iren su, ga su nan suna ta fitowa. Ga kuma wasu sababbin banda waɗannan. A waɗansu wurare za ka ga wannan ya fi fice fiye da waɗansu. To yanzu mutane wannan samun wa'annan hanyar tun ma ba wayannan, tun ba 'yan shekarun baya ba, shekarun baya can babu su samsam. Kusa lokacin da aka yi juyin musulunci a Iran, ba wani abu mai kama da hakan. Hanyar da Imam ya riƙa aikawa da saƙo shine yakan, in yayi magana sai a naɗa. In an naɗa kuma sai a buga waya, irin wannan wayan nan na gida, na ke ce layin gida. A buga waya, a ɗauka, a ce na'am, daga Faris ne, to sai a haɗa, a sa abin da ke naɗa a can da Iran, sai a haɗa shi a jin magana ana naɗa, an fahimta waje. Sai a ta naɗa, sannan sai a gugurza a yi ta rabawa. Haka nan kuma abin ya yaɗu a wannan lokacin. To ya zama ainihin ana ta ƙoƙarin a hana yaɗuwan zantukan Imam. Har ta kai ma ana bincike a kan hanya, za a bi mutane a lalube su a ga ko akwai kaset. In an sa aka ji muryan Imam ne, to mutum dama ke yana da wanga, sai a sake ganin sa. To har ma har akan bi ma gida ana bincike a ga ko za a samu. Ya zama a taka nan dai muryansa ɗin ta yaɗu. To da yanzu ne bayan za a hana wannan. To kuma 'yan shekarun baya a nan ainihin an ta yunƙuri na hana yaɗuwan sautin da ba a son a ji. Gidan rediyo galiba duk cikinsu na hukuma ne, da gidajen talabishin duk na hukuma ne. Kuma jaridu sai akwai masu tacewa, har na gidan rediyon har na hukuma ɗin akwai masu tacewa. Na san muna ɗalibai, ina jin ko 70 da ba ma, ina ji 78 ne ko ina jin 78, mun je muka yi wani shiri a gidan talabishin ɗin Kaduna. To dama suka ce mana ce ko dai ba abin ba zai shafi gwamnati ba, saboda akwai masu jami'an tsaro, su ma suna ɗauka, sai sun ba da izini za a fara. Muka ce mu ba game da hukuma za mu magana, mu za mu magana ne akan waɗansu ƙarere da ake yaɗawa na ɓata sunan addinin musulunci, kamar cewa yana danne haƙƙin mata, bai damu da ilimi ba, musulmi jahilai ne, ba su kaza, ba su irin waɗannan abubuwan da akan yayyaɗa ƙarere game da addinin musulunci. Shi muke so Mu nuna cewa ba haka ba ne. Da Ingilishi aka yi "Refutal of Anti-Islamic Propaganda". Ni ne coordinator ma a tambaya na tambaya, duk muka warware cewa abubuwan da ake jingina ma addini, wanda yake addinin bari'i ne da gare shi, ba daidai ba ne. Addinin Musulunci ya koru da wannan irin wa'annan abin ƙarerayin da ake jingina ma addini. To amma da haka sai da jami'an tsaro suka ji karasa, muka rasa to menene a ciki. Mu mai magana dangane da gwamnatin Najeriya ba, wai ma magana dangane da Najeriya ba. Muna magana ne kan abubuwan da aka yi, ƙarerin da aka dunga yaɗawa tun tura mulkin mallaka, suka yi ta yaɗawa game da addinin Musulunci, wanda kuma ya yaɗu, akan ta rubuta cewa haka shi Musulunci kaza ne, shi Musulunci kaza, ma cewa ba haka ba ne. Muka sai kuma kawo hujja da tuna cewa ma ba haka yadda abin da suke faɗin ma akasin haka ne, kamar danna haƙƙin mace misali, ce a cewa ba addini ma shi ya fi kowanne ma kare haƙƙin mace. To shikenan, duk irin wannan irin kamar ba mu san menene haɗari a ciki ba, sai da suka hana a yada. To da ainihin ka kana ga ra'ayi za a yada a hana. Jarida ma sai an tantance abin da za a rubuta, ko rubuta ma in sai an tantance, sai an ba da izini a buga. Amma wani ko aka buga wani abu kuma ba da sanin za su hana, sukan ma je su ƙwace jarida. Akan buga ma jarida cikin dare su ce ba ta fito, a canza, sai ga ta makara kashe gari saboda an rubuta wani labarin da ita hukuma ba ta so. Na ga muku zamanin da kenan. To sai lokaci ya zo yanzu kowa ya zama rediyon kansa da talabishin ɗin kansa. Yanzu babu control, ba wata hukumar za ta iya hawan nan. Ta wata fuska ya magance hana yaduwan abin da ake so a hana, wato ya taka burkin ikon hukumomi na hana ra'ayin da ba su so. Ta wannan fuska ɗin yanzu ba su da iko su iya hana wani abu. Akwai lokacin da suka rikatar ma yan uwa, akwai lokacin da yan uwa suka taɓa zuwa nan Abuja suka yi muzahara, za su koma hanyar Kaduna aka tsare su, duk kowa ne aka ƙwace wayansa, aka goge hotunan da ya ɗauka. Da farko al'amari sai zamana yanzu ko sun wannan ma sun yi aikin kawai, don yanzu kai tsaye ma ake yaɗawa, ana abu kawai ana gani kai tsaye. So kuma sun karɓi da ce za mutum sai kila sai ya ɗauki hotunan ya je gida sannan ya tura. To yanzu ko yanzu yana ɗauka ma ana gani. To yanzu duk irin duk hanyoyin da za a bi su ce sun hana wani abu yaɗuwa, ba su iya hanawa ba, dole abubuwa suna yaɗuwa. To ta wannan janibin kaga za mu ce masha Allah, yanzu dai makiya ba za su iya hana yaduwan abin da ba su son ya yaɗu ba. Wannan ci gaba ne. To amma kuma sai ya zama ta wata fuska kuma ya ba da wani irin sakamako na cewa to yanzu fa ba yana nufin komai lafiya lau ba ne, domin tun da kowa yana yaɗa abin da yake so, to kuma ana yaɗa ƙarerai. An fahimta, kowa kuma ya zama cikin sauƙi, kuma za a yaɗa ƙarerai. Su ma kansu mahukuntan su ma suna da nasu hanyar yaɗa irin nasu baza jita-jita ɗin, sai su baza da nasu. Alal misali, idan lokacin zaɓe ya ƙarato, to sukan ɗauki ma yara masu aiki, kaga yaro da kwamfuta 7 zuwa 10 a gabansa, an aje su a wani, an ba su wani masauki, sun zauna suna ta rubuce-rubuce da akawun daban-daban. Wannan ya buɗe akawun a nan, ya buɗe wannan sunan, ya buɗe akawun da wannan sunan, wannan sai su yi ta rubuta waɗansu abubuwa wanda za su nuna kamar mutanen gari ne ke yi. Wato in wani ɗan takara yana son a nuna cewa shi mai farin jini ne, saboda haka ga jama'a suna ta nuna magoyan bayansa, sai ya sa wa'annan ya ɗauki ma'aikata su dinga zubawa da sunanaki daban-daban, su nuna kamar da gaske ne. Mutum yana duba kila sai ya ɗauka ya ruɗu da cewa a'a, wannan da ra'ayin mutane, alhali a ƙas ba haka ba ne. Wannan ainihin abin ce shi wannan propaganda ne kawai ake haɗa. Sannan kuma har wala sukan ƙirƙiri jita-jita su baza. To haka nan, sannan kuma ya ba da dama kuma yanzu ko mutum ko a ina yake ma, in ya so ya abin da ya ransa ya ga dama, shi ma sai ya yi. To kuma ko da labari na gaskiya ne, shi ma yakan zama ya canza kamannu in a yayin da yake cancanza hannu daga hannu zuwa hannu. Har misali, ko wani ɗalibi ne wanda yake wani ke ban labari, amma lokacin yana ɗalibta, ya ce suna ɗalibai, ina tsare ina ne shi wanda ke gaya mana, sai yake ce suna ɗalibai, shi sai lecturer ɗin su sai ya ce su hankali da social media, Domin ba komai da suka gani ne yake zama daidai ba. Sai ce bari ya gwada musu. Sai ya kira wani, sai ya masa magana a kunninsa, sai ce ya je ya gaya ma wannan kusa, shi ma a kunni, sai ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan, to har ya zo can ƙarshe sai ce to shi na ƙarshen ya faɗi abin da aka faɗa. To sai na ƙarshen sai ya faɗa, sai ya zama shi ba abin ba da ya faɗa ba kenan. Sai ya ce kai kuma me ka ji? Wannan ma sai kafin aka wajen su 10 kowa abin da ya faɗa daban ne. Abin da ya ce masa abin da ya gaya mana farko shine hukumar makarantar nan ta fahimci cewa ɗalibai za su yi zanga-zanga, don haka ta shirya cewa za ta rufe makarantar kafin lokacin. To sai ce gaya mana gaba a kunninsa amma. To can na ƙarshe sai ya ce za a yi mummunan tashin hankali a makarantar nan. Wannan ya ce jami'an tsaro sun shirya za a yi kowanne abin da ya fahimci. To kun ji ko? Abin kun ji ni abin da na ce. Ita hukumar makaranta ta gano cewa ɗalibai za su yi zanga-zanga kuma tana shirin ta rufe makaranta kafin lokacin. To amma kun ji abin da wancan kun ji da ai mummunan tashin hankali a makarantar nan. Haka na faɗa. To ce to ina ga muku haka ne don ku lura da cewa social media ba abin da za ka amince masa ba ne. Ko da labari na gaskiya ne, saboda musayan hannu da yake yi, ƙarshen ta zai zo ya zama wani abu daban. To haka na al'amarin yake yanzu mutum ya hankali da abin da yake karanta a social ba yana nufin in kaga abu da gaske ne ba, saboda kowa yana rubuta abin da ya ga dama ne, ba hanyar tantancewa. Kuma mutum da mutum ne kai tsaye ke faɗa maka da gaske ne ba da gaske ba ne, yana son ya ruɗa ka ne ko yana son ya faɗi wani ra'ayi ne ke so ya tabbatar da ƙarere da sauransu, kai baka sani ba. Kuma ka san wanda yake ƙarya zai ƙoƙari ya nuna ƙaryan gaskiya shi ko sai dai daga baya a gano. Amma kafin in yana son ya haddasa fitina ne ma, kila sai bayan fitinan ta haddasa sannan a gano ashe jita shi da aka baza an yi rigima ne akan jita-jita, amma daga baya za a gano bayan kuma barnan ya riga uku. To yanzu mahukunta suna su ma suna yin wannan, har kawai sai su fara baza jita, sai sun ko sun bankaɗo wani shiri. Bayan ke cewa to wannan kuma mai da mutane wawaye, ya za a yi ku bankaɗo shiri? Idan yanzu misali kamar wani ke ba da labari ya ce, yana baka labari misali ya ce yau da daddare ƙarfe 2 yan fashi da makami za su je gidan Alhaji Tanko, eh za su haura katanga ta kofan baya, akwai wata mata cikin gidan za ta taimaka musu, sunan ta Ladidi, eh za a yi. To don Allah wa ke ba da labarin? Ina tambaya ne, wa ke ba da labarin nan? Yau ba dan fashi ne ba labarin ban da ka. To ya za a ce ya ban kaɗo, ya za a yi jiya ya ji labarin ba shi ba su suke shirin ba? To yanzu abin da suka mai da mutane wawaye kenan, sai su ce wai sun ban kaɗo wani shiri, za na shirin za a kai hare-haren ta'addanci a Abuja. Su ne za su kai harin, ban da haka ya kai suka ban kaɗo za a shirin, za a in sun ban kaɗo shirin ai ya kamata zai su kama masu shirin ne. Me zai sa kuma su ba labari wa mutane su shiga daitayin su za fa a kawo hari? Ce a amma an raina mutane wallahi. Duk lokacin da aka ga maka wannan kai ka san su suke wannan shirin. Ban da haka batun da kai ka san akwai masu shirin kawo hare-hare, ai nan da nan za ku je ku daƙile shirin ko? Me ne na ku nace mutane ko ya shiga tattayinsa za a kai hari. To sun ɗauki haka nan ta wannan hanyoyin su ta ya baza jita-jita su ba da kamfen ɗin ɓata suna da sauransu. To sai kuma wani misali a da can hanyar da akan sami bayanai shine akan ji rediyo. Wannan kuma kaga sai wani da wani. Sannan sai kuma wannan rikoda ya zo ana sajjalawa cikin sauƙi kasa rikoda. To yanzu an wuce nan su flash su ga sunan ga sunan da. To yanzu gashin an wuce nan ma yanzu ba duk yanzu ma sai ka buɗe kan wayanka ka ga abubuwa ka kuma ji abubuwa. To ya zama hanya sassauƙa ta sadar da abin da ake so a sadar. A lokaci kuma ya zama mummuna hanya ko ba lura ba, amma ba hanya ce mummuna ba. Abi amfani da shi ne. Ana iya kyakkyawan amfani da shi da mummunan amfani da shi. An fahimta ai. Shi technology muna iya cewa shi bai laifi ba. Ba laifin technology ba ne. Laifin masu mummunan amfani da shi ne. Misuse. Ba, amma shi technology masha Allah ci gaba ne aka samu, sai dai kuma ana iya kyakkyawan amfani ko mummunan amfani. Ta haka ne dole mutum ya hattara. To tun da yake hanyar sadarwa, sadar da abubuwa wanda ke mu ma kamar sauran mutane muna amfani da su wajen isar da saƙo. To ya kamata a yi iltizami da waɗansu ƙa'idodi. Na farko na shari'a.
Da na mutunci da mai zan ce mashi na nuna sanin ya kamata da dattako. To da ke shi ne a irin yadda ake rubutu ko furuci, ta yadda ainihin za a yi kyakkyawan amfani da abin. To na san wasu dai da ka kai gano su kuma za su mummuna amfani da su. Alal misali, kan mutanen da suke ba su da wani aiki zai zage-zage, zagin fitar arziki da cin mutunci. To kuma sai su faɗa, kai ga mutum ya je tafarfasa, ya dinga watsa maganganu marasa daɗin ji. To kuma wayannan yakan yi ne, wasu kan yi ne don su harzuka mutane. Su kira ma suna so su kira in sun harzuka mutanen suna son su ma su yi irin abin da suke yi. To idan aka maishe ka mahaukaci, kai ma sai ka zama mahaukacin. Ainihin kai kuma ka biye musu kenan. Na wani mai hikima, wannan da ban san ibaran ko zan iya fasara da Hausa ba, don da Larabci ya magana. Wani hakim ne, sai wani mutum sai ya zage shi. Sai aka ce masa, "Baka ji wannan abin da yake faɗa ba?" Sai ce, "To me nake tsammani daga hankaka banda ƙaƙaƙa?" Me ƙaran hankaka da Hausa? Me yake ce masa? Na ikal gurab, ana ce na ikal gurab da Larabci. Me nake, ma za a tawaqqa'u min al-gurab illa na'iq. Me yake tsammani daga hankaka? Sai wannan, to ban ce mishi ƙaƙaƙa. Me hankaka yake cewa? Ƙa, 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 ƙa. Yanzu idan ka ga hankaka ya wuce ya ce ƙa, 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 kai ma sai ka ce ƙa, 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 ƙa. Ka zama mene kenan? Kai ma ka zama hankaka kenan. Saboda haka shi dama ɗabi'arsa ce. To kaga wannan mai hikima sai, to muke tsammani tun da shi zagi yayi, yayi daidai da shi. Kai kuma ba sai kai ma sai kai zagi. In kai zagi ka zama irinsa. Kaga ba ma kawai ka zama irinsa ba, yanzu ya zama malamin ka. Tun da ya koya maka. Ya kamata kai ya zama kai ka iya mallakan kanka ne, kai kai maganan da ya dace. Ko kai banza da shi, kai kaman baka ji shi ba, ko kuma in ba za ka yi raddin, kai raddin abin nan, raddi irin na mutunci. Ka ce ka ji suna waɗansu maganganu wanda bai dace da su a ce suna faɗin wa'annan abubuwa ba, amma dai Allah dai ya sauke, wannan al'amari ba haka ba ne. Aƙalla ba kai kuma sai ka fusata, kai ma sai ka rama ba. Na san wasu sukan yi musamman don in sukan yi zagi don a zage su ne. To wasu kuma sai su, in suka rama da zagin, to bukatun su ya biya. Alama abin da suke so kenan. Sai su ƙara. To yanzu kuma suna wani yayi da suke ɗauke hankalin al'umma da shi. Musamman ina ga muku dangane da yadda ake amfani da shi a sha'anin addini. Sai kawai ana zaune kawai sai wani mutum ya ƙirƙiro wata magana. Wata magana ma za ka ga ba bukatan ta samsam, sai ya ce wane ya ce kaza, shi kuma wanan ma ya riga ya rasu. Tuntuni ma ya yi magana wajen shekara 10 da suka wuce. Sai ya je ɗauko, to wane ya ce kaza, to wannan abin da yake faɗi ai ba haka ba ne. Domin kaza, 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 to sai wani ya masa raddi. Sai shi ma sai a yi raddin raddi, sai a yi raddin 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 raddi, sai a dinga raddi, sai a ɗauki hankalin mutane, a ta yi, a daidai, a ta yi magana akan wannan. Can a komo wajensa shi ma ya ce kaza, a mai da mutane ba su da aikin yi. Wato sai wannan ana son dama a ɗauki hankulansu ne ga abin da ya fi kamata ya zama muhimmi a gabansu, sai zama ba shi suke ba. Idan yanzu wannan abin da suka sami dama nau'in na maganganu da sukan ta yi marasa daɗin ji da sunan addini, gurin ban takaici. Kulura watan maulidin nan da ya wuce, irin maganganun da aka ta yi marasa daɗin ji, sassauƙan abu. Al'ummar musulmi suna maulidi, wasu suna ganin ba daidai ba ne. Ko ba haka ba ne? To tuntuni kuma haka nan ɗin ne, kowa ne da ra'ayinsa. Amma yanzu aka ba sai zagi na fitan arziki, sai miyagun maganganu, sai aka dinga yi aka to yanzu ya lafa. Kun ga yanzu ya lafa kuma yanzu da watan maulidin ya riga wuce ko? To ana nan kuma sai wani abin ya kunno kai kuma shi kuma sai sake. Ko kuma aka ji shiru ba wani abu, sai wani ya tsarko wani abu. Kamar yadda ce ɗauko ce ai ga wani ya ce kaza shekara 15 da suka wuce. Allah ya ji kansa, ya riga ya rasu. To amma abin da ya faɗi ba daidai ba. To don Allah me ya amfanin wannan magana? Sai kuma a yi masa raddi, sai wannan ya raddi. Ko kuma ce shi ya karanta a kari wuri kaza an ce kaza, to kaza kaza, sai a yi ta yi. Kamar misali wannan abin da gangan ne, ana so a ɗauki hankalin mutane da abin da ya dame su. Abin da ya kamata ya dame ku shi ya kamata ya dame ku. Ya kamata ya zama akwai ƙa'idodi wanda za a zauna a mutum ya sa hankali. Na san da yake bayan za ake da mutane saboda mutanen iri-iri ne, kuma kowa ya ga dama yake rubuta abin da ransa ya ga dama. Ni wanda ya fi bani takaici shine wanda sukan yi da sunan yan uwa.
A ce mutum ɗan uwa ya zama shi ma je ya rubuta wani harigido, ko wa yake ma aiki oho, ko kansa ne ko ra'ayinsa ne, ko misali ko yana son ya tabbatar da wani ra'ayi, kuma sai ya sai haye haye ƙarya, ya kuma san ƙarya yake. Wanda ya kamata a ce ya san cewa kuma me zaka faɗa, ai ba za ka yi ƙarya ba ne. Amiru Mu'minin ya cewa ainihin hadda tsinuwa, yana cewa qatalahumullah, mutane da suka ɗauka wai hila wai shine kamar hikima. Ya ce ba hikima ba ce. Ya ce shi wancan maƙiyin nasa ya san in dibara ne ya fi shi dibara, amma kamar da shi ƙaryarar huwar ƙullabu wajhul hila wa min duniha mani'in min ash-shari. Huwar ƙullabu su ne wanda suka san yau da kullum, suka jujjuyan abubuwa da hawala da kalaba da abijo, muka wanda suka san jujjuyan al'amura, to za su iya ganin hanyar hila. Kana iya hila, wato misali ka shirya wani ƙarya, baka shirya ƙarya ainihin ka yaɗa, sai mutane ka burma da su. To amma kuma akwai, in ka duba ta wajen shari'a haramun ne a yi ƙarya, ko da zai ci ma wani buri, to sai ya basu. Amma wanda bai da haraj addini, wanda bai da kunji, shi sai ya ɗauka, shi sai ga cewa ai wannan hanya ce, sai wannan. To amma ba a tabbatar da gaskiya sai da gaskiya, ba a yin ƙarya don a tabbatar da gaskiya, ko ba lura ba. Domin shi kuma in mutum zai yi ƙarairayi da nufin ya tabbatar da wani abu ko ya kawar da wani abu, to wannan ba shi ne ake ce ma hikima ba, shaidana ake ce ma wannan. Shaidana kenan, ba hikima ba. Hikima ita ce aje abu a muhallinsa. Mutum ya tabbatar da gaskiya da hujja na gaskiya, ba yana ƙoƙarin ya tabbatar da gaskiya sai ya ƙarairayi ba. Ƙarya akan wasu kan ƙoƙari kuma su mai da ita wai su kawo ƴan su dabaru su mai da ƙarya kuma wata zama gaskiya. Ko shi ta yi ta biya masu buƙata na gajeren lokaci, amma kuma daga baya za ta yi balli. Kaɗan kenan a duniya, to kuma a lahira fa, wanda aka ce ainihin warin maƙaryaci a gida a jahannama har sai ya cutar da 'yan wuta. Ya huro da warin da zai riƙa busowa daga bakinsa, ainihin sai 'yan gidan wuta sun cutu da warin bakinsa. A ce wannan wani mummunan wari, ko ɗan wuta yana azaban warin ya ishe shi, a ce mai, a ce ai bakin wane ne yake busowa, saboda shi wanan na maƙaryaci. To kaga na lahira kenan. Kaga nan duniya ba zai biya maka buƙata ba, kuma a lahira kuma ga azaba. Haka ba a tabbatar da abin da ake so da ƙarere da waɗansu dabaru da irin waɗannan. Na'am, waɗansu wanda ba su da haraj fiddin su za su ga cewa hanyarsa ne, kamar yadda Amiru yake cewa ƙaryar huwal qullabu wajhul ila wa min duniha mani'in min ash-shari fa yad'uha wa yastaghnibu alladhi la haraja lahu fi din. Wani abu mai kama da kan wanda ba shi da haraj addini, bai shi bai damu ba, shi kuma sai ya ɗauka ya ga cewa wannan dabara ce, sai ya yi. To yanzu ya zama tun da ainihin akwai hanyar nan da sadarwa, muna na san da yana da wahalan gaske ainihin a yi maka ƙa'idodi kuma ya zama an tsaya a kai, saboda mutane iri-iri. Abinda dai za mu taujihin mutane akan cewa shine a zama an mallaki hankali, an mallaki kai, an fahimta, mutum ya mallaki kansa, ya sa hankali akan abin da yake yi. Idan an fusata shi, kar ya fusata. In an zage shi, kar shi ma sai ya zage. Amma ba mu ce kar a yi da radi, sai a yi da radin da hikima. Alabashi shi mai wannan wautan ya ta yi hanyarsa ne, shi abin da ya dace da shi kenan. To ya zama wajibi wani lokaci a yi ainihin a yi raddi, don wani lokaci su masu adawa da fikira sukan ɗauko wani abin da san ma bai kamata ya zama muhimmi ba, amma kuma sai su ɓatar da mutane da shi. Ofik man ofik, sai a ƙirƙiro wani abu ɗan ƙarami, sai kaga kuma sai ya tasiri akan masu sauƙaƙen ƙwaƙwale. Kun ga ɗauki alal misali inda Allah ta'ala ya yi musu raddi akan sun cewa annabi yana cin abinci. Wa qalu ma la hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me yasa wannan manzon Yana ci abinci kuma yana zuwa kasuwa. Ah, wato kun san wannan an yaɗa ne don a ce shi wai shi ba annabi ba ne. To me ya dalilin sa shi ba annabi? To yana ci abinci, yana ci abinci. Oh, shi ma ba annabi ba ne. Abinci kuma yana zuwa kasuwa. Kasuwa ya yi ce fa ne a to ashe kaga ba annabi ba ne. Inda annabi ne shi, ai sai Allah ya masa gona ta musamman, abincinsa lafiya lau, ya ci abinsa kawai, ba ya bukatan ya bukatu ga wani abu. To ta yana yiwa kaga mai gajeren tunani sai a batar da shi da wannan, sai a ce kai kana bin wannan abin sai yana ci abinci, yana ci abinci, to shi kenan shi ma ba annabi ba tunda ma yana sai Allah ta'ala ya masa raddi, ya ce ai bai taba aiko manzo face yana cin abinci, yakan je kuma kasuwa. Cin abinci aibi ne? Ɗabi'an bil'adama ne mai jiki wanda yake motsi da irada, duk sai ya ci abinci. Allah ya haka ya shirya. Mala'iku ba su cin abinci, haka yi Allah ya yi su, ba su bukatuwa ga abinci din, su ba su da buƙatar abinci din saboda ba su ci abincin su ba irin wanda mu muke ci ba. Amma wani muna da gangan jiki irin wanda ya lizumta mana mu ci abinci, kun ba aibi ba ne don annabi ya ci abinci. To in kuma ba tun da kuma ana cin abinci, akwai abin da ake musu a cima arar bashariya, wasu abu da suka bijiro mun bil adama. Ga da Allah ta'ala yake ba da misali da cewa Isa dan Maryam alaihi assalam, cewa ba iyayen giji ba ne, sai shi ai suna cin abinci. To wanda kuma kaga buƙata ne, wata hanya ta an san cin abinci yana tattare da fitar da shi. To an san kuma wannan fitar da shi ɗin nan lallai ga mutum a yadda yake a doron ƙasa a nan, lallai wata hanya ne da mutum ba zai so ma ya ambata ba. Shi yasa masu aka ce suna ci abinci, ba ce suna yin kaza ba. To duk wannan kaga wannan kuma wato kenan ya nuna bai dace da Ubangiji ba, don Ubangiji shi ba mabukaci ba ne. Wannan ko wanda duk ya zama na har zai yana buƙata ga cin abinci, kaga ba Ubangiji ba ne. Kuma tun da zai ci abinci kuma kaga zai fita, kuma ka san kuma yadda ake fitarwa din, ba ma a san a faɗe shi, amma an san akwai shi. To kaga wannan don ya bijiro ma annabi ba abin mamaki ba ne, ko ba lura ba, saboda Allah ya masa jiki irin na mutane, kuma shi haka nan ya dace shi annabi din ya zama yana da jiki irin na mutane, ya zama mutum. Don Allah ta'ala ya cewa da ainihin a doron ƙasa mala'iku ne suke raye tsaf a natse, to da sai Allah ya sauka musu da mala'iki ya zama manzonsu. Amma akwai ma'ana ga cewa a ce mutane ne ke doron ƙasa, sai Allah ya turo musu mala'iki. In Allah ya turo musu mala'ika ya zama manzo, in ya fara wa'azi, can ya ga wani yana ya ɗan gaji yana gyangyaɗi, ko ya tashi zai je kama ruwa, sai ya ce mai wannan wani irin rashin waladabi ne da rashin son wa'azi. Don shi yana yin awa 70 yana masa wa'azin bai. To shi ba ya ci ba ya sha, kuma in ya ce a zo a yi sallah, in yi ruku'u sai illa masha Allah. Kaga ainihin yin ruku'u sai dai ko mutum bayan sa ya kandare shi, kuma bayan sa ba wani abin nan, shi zai iya shi a yadda halittar yi ma mala'iku din, akwai wanda shi ruku'u ya jiddadin ba zai ma miƙe ba. Akwai mala'iku da suke tsaye ne kyam, ba su taɓa duka ba. Akwai masu ruku'u wanda ba su ɗaga, akwai masu jiran ba su wanda su ɗaga, akwai masu ɗafin da ba su fasawa. Haka nan ya yi su. To shi mala'ikin ya zo zai koya muku, ba zai koyar da ku ba, saboda shi ba irin ku ba ne. Kuma yanzu ya za a koya muku azumi, alhali shi ba ci ba sha? Sannan kuma zai ce muku ku daura wahala, alhali shi ba jin wahala din. In ana tafiya aka fara tafiya, sai ita tafiya dare da rana, shi ba za a tsaya a huta ba, tunda shi baya gajiya. To kaga sai ya zama shi ko manzo yana cikin ku, yana tare da ku, yana jin sanyi kamar da kuke ji, yana jin zafi kamar da kuke ji, yana jin wahala kamar da kuke ji, yana jin yunwa kamar da kuke ji. Shi ya dace da koyar da koyar muku tarbiyya, har ya zama ku tasirantu da irin ɗabi'arsa, saboda yana da jiki irin naku. Shi ma yana jin abin da kuke ji, amma yana daurewa ne, sai ya koya muku daurewa. To saboda to kaga kenan, mun ina muku misali ne da cewa sai Allah ta'ala sai musu raddi, ya nuna cewa to aiko annabawa, to sai aka yi musu raddi. Ina baku misali ne cewa kun ga da suka ce me yasa yake cin abinci, sai aka ce ai ba aibi ba ne cin abinci. Dalili yana da tasiri ne, kuma akwai abin da za a faɗa wanda bai kamata ma a yi raddin ba, sai a ƙyale kawai. Saboda mene? In ma aka yi raddin an taka musu ne, in aka yi biris da su ma suka gama ifice ificen su, zai zo ya wuce. Da su za a ke la'akari da wanne ne ke yake tasiri a mutane, wanne ne ke tasiri. Wannan in kai mishi shiru Shirin ma sai ya zama solution. Kawa magance magana da yin shiru ɗin ba tare da ka ɗiki don ya kai maganan kaman ka yi musu abin da suke so kenan, sai a ɗiki ta magana. Amma aka yi banza da su ma har sukan jawo shi. Na sa akwai lokacin da suka zuwa gidan da nake kwana a cikin gari shekarun baya, suka yi fice fice. To bayan nan dan sun zo sun yi fice ficen su, sun zo har da makamai fa, wai su za su kashe mutum wai ya tafi wuta, su kuma sai su je aljanna. Mu sai mu kashe mutum kuma ya tafi wuta, mu kuma tafi aljanna. Ashe ladan kisan kai zuwa aljanna ne. Suka yi ta ibace ibace. To shikenan sai aka yi yau shahada. Bayan nan duk suka je su saurari me zan ce. Suka na yi maganar yau shahada da sauran ne, suka ce ai ba bai faɗi abin da muka je muka a gidansa ba. Su sun ɗauka za a je a masu raddi ne. Ce to mahaukaci ya hauka, ka ce mashi wai kaman kare ne ya ce wan wan wan, kai ma sai ka ce kai ma wan wan wan. Sun zo sun yi ifice ificen su, don me za mu tanka musu wannan? Su mun ɗauke su a matsayin har ma su da kansu ma a lokacin sun ga yan uwa a wurin suka ce har su ba ne fice kai da Allah jama'a sun ɗauke mu mahaukata ne, kun ga ko tanka ma musu yi awa ashe kai ma ka san mahaukaci ne. Suka kare fice ihun suka tafi, ba wanda ya ce musu komi ko magana ma game da abin da aka yi ba, ba a mace musu ma komai. Haka kuma sukan wani lokaci sukan kafa su bikoki wai suna wa'azi su ta zagi, su kwana suna zagi, sai su ji sun ba za mu ce musu komai. Su suna son a tanka musu ne, suna so a tanka musu, sai su ga ba a ce musu ma komai ba. Akwai lokacin da suka taɓa suka ta zage-zage har dare, wasu suka ce a je a duba ke a kawo musu hari. Sai ka a gidan ƙofar gidan malam ma'in haske kawai muka ga ba kowa, sun ɗauka an taru ne wai za a kawo musu hari. Suka to amma ya damu da su, suka gama zage-zagen suka watse, shikenan. To kaga ashe sukan so a tanka musu ne. Idan suka aka har ma sukan ji zafin ba a tanka musu ba, don sun so a tanka musu ne, sai ya zama kamar ana kamar an ɗauka da mu da su wai muna kamar muna kokawa ne. Muku ba muna ganin ba su isa su zama abokanan kokawan ma. Mu da iyayen gijin su muke ba da su ba. Ubangijin su ne yake yi da mu, ko ba mu ko ba. Amma menene wannan wawan bawa? Kai kana da rigiman ka da mai gida, wawan bawa ya yi maka ko kuma wawan kare ya yi maka wuce, sai ka sa masa baki, sai kai banza da shi kawai, tunda kai ka san ga da wanda kake. To amma su sukan so su engaging din. Mun ka lura lalle a social media nan ana ba mutane aiki na ba gaira ba dalili. Aikin kenan, ai ta ba su abin da wannan a ɗauke hankalin mutane ga abin da suke gaban al'umma musulmi, ba ma al'umman ƙasar nan, ga abin da ke gaban su, amma ba shi suka ya dame su. Sai ka ga wani abu da mun suke magana akai. In kuma hankali ya dan kwanta ana tunanin za a yi wani abu akan abin da ya kamata, sai kawai ne fito da wata magana ta daban, sai a fara hayaniya akan wannan. Yawwa, ya an ji daɗi, an ɗauki hankalinsu, sai a sake fito da wannan, sai a sake fito da wannan. To lallai ainihin hanyar amfani da hanyoyin sadarwa nan, lallai sai mun sa natsuwa da hankali da hikima da basira da sanin ya kamata yawa wajen mu'amala da su, ta yadda ainihin saƙon nan da yake wanda ba su so ya zama shi suke ji ko da lokaci, kuma ba su iya kautar da mu akan haka nan ba. Saƙon nan ya zama suna ta ciyan shi. Na san sun mamakin yadda Allah ya gwale su kan duk shirye-shiryen su, ba irin ƙarerayin da ba su yaɗa ba, amma sai suka ga ba ya tasiri. Su suna dilin ne da mutanen da suke amfani da hankali. Yawa hankalin sai yakan yi nasara akan hauka. Kaga sun sa abin da duk za su iya sawa. Sun kamar da wani lokaci nake faɗi da daɗewa, lokacin da suka dira mana diran Kudus, suka yi kashe-kashe, to sai suka dawo suna magana. To sai na masa na ce to ai lokacin da suka sa bindiga suka yi harbi, ba su yi tunanin za su yi magana ba, sun ɗauka bindigan su za ta biya bukatunsu. To sai bayan da suka yi suka ga buƙata ba ta biya ba, sai kuma suka dawo suna so su yi magana. Tun aka zo za a yi magana, to a nan mahallin ilimi ne da hankali da hikima. To kuma ba ku da ko ɗaya. Muke da ilimi, muke da hankali, muke da hikima, uwa uba kuma muke da addini sahihi. Addini nan guda ɗaya ne muke da shi, kuma ku ba ku da shi. Saboda haka ba yadda za a yi in an zo magana In an zo magana kuma a madadin ilimi sai ku sa jahilci, a maimakon hankali sai ku sa hauka, a maimakon hikima sai ku sa wauta. Kuma abin da ya faru kenan, sai wauta ta dinga bayyana daga bakunansu, ta dinga wauta. Ce to inda kuma nan aka zo batun magana ko ba za ku iya ba. To yanzu ma wannan suka duk da haka suka sake wannan hauka da da suka yi, suka sa bakin bindiga, suna gani an yi an gama, an yi an gama. To madugunsu ba ya cewa komi, goma da baki. An taɓa wani dodo da bindiga, shi ma haka nan, shi ma har ma yan Abuja na ce masa ɗan kurma. Shi ma ba ya cewa komi, wanda ya dara mana wancan karo, shi ba ya cewa komi, ɗan kurma suke ce masa. Sai dai aika je a harbi kawai. To wannan shi ma wannan dolon, shi ma dogon dolo, dogon salansa, shi kuma shi ma baya magana, sai dai kawai a mugunta ai ta yi. Amma kuma mutanen sukan yi sukan magana a madadinsa. To amma aka zo fagen magana, bayan duk abin da kuka yi, duk abin da kuka yi, suka ga duk buƙata ba ta biya ba, to ba dai kuma zai yiwu kuma da wani magana ko da karere ko da wani, ba zai fa yiwu ba. Wannan hankalin nan da hikiman nan da ilimin nan suke aiki, su ne ma yanfa'un nas, shi ne ma yamkuth fil ard. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'un nas fa yamkuth fil ard. Shi addini sahihi wanda aka sanar da shi da ilimi da hikima da hankali, to shi ke wanzuwa. Shi ko wani abu ka gan shi gaba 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 kaman kumfa, kamar da gaske, zai bi iska ne, wata rana zai zama kaman bashi. Tarihi bai taɓa nuna zalunci ya dawoma ba, yakan zo ya wuce. Menene Fir'auna bai ba? Shekara 200 cur yana yanka 'ya'yan Bani Isra'il, yana ganin shi ke da iko. Gara ma Fir'auna shi ya ce shi ma shi ke da iko. Da suka ce masa haka zaka ƙyale Musa da mutanensa su ɓata ƙasa, su bar ka kai da 'ya'yan gijinka? Ya ce ai za mu ci gaba da kashe 'ya'yansu maza muna ƙyala mata, ai mu mun fi ƙarfinsu. Da iz da cika baki, wa inna fawqahum laqahirun, ai mun fi ƙarfinsu. To shi ya ce yayi din, shi ne Fir'auna, kuma ya kashe 'ya'yan Bani Isra'ila. To muku wannan Fir'aunan ya ba da ƙarfin halin ya ce ya kashe ɗin, sai ya gunda bakin, sai suna ƙoƙarin su nuna kamar wani abu bai faru ba. Kuma ba zai yiwu ba, tarihi yana nan, ya riga shi ya shiga kundin tarihi, ba zai tabbata ba. Kai kai wannan akwai kai ta asa irin wannan, sannan ku ce ba ku da ƙarfin halin ku ce ku kai, sannan ku sai ku yi guma da bakin kamar wani abu bai faru ba, sai ya zama shikenan kamar bai faru ba. Amma suna jin takaici in suka ji ana tunatarwa, ana faɗa abin da suka aikata, suna jin takaicin wannan, ba su a tuna musu. Amma sun zuƙa ɗaukan matakin tace Zariya masaka a abin nan a media, musamman a Twitter, suna da filter da yake cirewa. To amma yanzu da yake akwai irin VPN ɗin nan, ba su iya hanawa ba. In sun hana na cikin gida, ba su hana daga waje ba. Wato wai kar ma a san an yi, kun ba zai yiwu ba. Yana nan an rubuta shi da tawadan da baya wankuwa, a takardar da baya sharuwa. Yanzu kuma zai wanzu kuma ilal abad, har ya zuwa ranar huru ƙaho, ba za a manta ta asan da suka yi ba, kuma ba za a daina tsine musu ba har nan da ƙasa. Kuma za su ga sakamako a nan kafin na can. Na san sakamakon lahira ma bai dame su, wasu ma kace musu za su gama da Allah dariya suke. Sai ya sa wani lokaci ba mukan ba su tsoro da gamuwa da Allah gobe kiyama, saboda su ba su jin tsoron wannan. Nan duniyan suke jin tsoro, kuma nan duniyan za su ga sakamako insha Allah. To a taƙaice abin da nake dan cewa shine ainihin ai wannan aiki na aikin media yana da kyau, amma a yi kyakkyawan amfani da shi, kar a yi mummunan amfani da shi. Kuma kada wasu wanda suke mummunan amfani da shi su zama malamanmu. Ko sa ma'anar malamanmu su sa mu mai irin abin da su suke. In mutum ya sa kai abin da yake me ya zama yau ya koyar da kai kenan. To ya kamata mu na san ba su koyi namu ba, amma mu tsaya kyama inda muke, tunda mu muna da abin da muka dora kai, su ba su sun dora akan komai ba ne. Kuma wasu su galiban su ma da nisa suke abubuwan nan bakin ciki ne kawai, bakin ciki ne.
Sai kuma Allah ya dinga ƙara musu baƙin ciki ne, abinda ba su gani shi za su ta gani, sai dai su ta tafaro, su ta zage zage, su ta ƙarerayin, su ta tayi duk abin da su ma su ta tayi. Ainihin mu sa hankali ya zama mu wannan abin da muka sa hadafin mu akai ya zama shi muka sa akai, kar mu yadda aka wutar da mu da wa'annan ƙarerayi. Na san na magana nan kamar mutum zai ɗauka ina nufin masu ƙarerayin wai daga waje ne suke, har da daga ciki. Da wasu da rashin sani, wasu kuma ma'aikatansu ne. Haka sai a tsiro wani ƙarya a riƙa yaɗawa, ai ma kaza ya faru, ai ma an yi kaza, ai ma wasu, sai kuma suna tsammanin wannan zai tasiri, sai ya zama sun cusa ma mutane wani ra'ayi wanda za su tafi akai. To shikenan, shi ma wannan abu ne wanda yake kamar shi ma zai zo ne zo ya baje. Don a baya ma an yi, ai an yi wanda suna san da yawan ku ba su san tarihin harka ɗin tun shekaru 40 da suka wuce, sai amma za su ji labari. Wasu sun sani lokacin suna da labarin mutanen da muka samu suna 'yan tawayya. Wasu in ba lokacin suna da wayo ne ba aka yanzu suna dai da labari. Na san wani kawai yaron na Ibrahim da muka zauna da shi a abin, sai in ce mishi, ka san zuwa riga sai yakan ji ana faɗa. Shi an haife shi, na ji ran da Abacha ya mutu, ran aka haife shi. In ce, ashe kai a kori Abacha ne. To shi kenan. Amma sai in ce, ka san kaza? Ya ce, nukan ji ana faɗa. Wato kenan yanzu sai dai ya ji labari. Domin sai ya ji labarin an yi yan narkewa suka nan narke, an yi yan zuhudu, an yi yan tawayya, aka yi yan commercial, da zai kuma yanzu ga akwai yan commercial ɗin harka kuma. Yan commercial su suna waje guda suna antewo abubuwa. To su kuma ga na harkan su ma suna ciki, su ma suna antewa. To shikenan an yi abubuwa da za mu ma mutum ya ɗan fito da wani abu, sai muga cewa saboda gogayyan da muke da shi, kafin ma ya fara wani, mun riga mun san ma inda zai dira, saboda an riga an yi irinsa a baya. Saboda haka ainihin yanzu tun da hanya ta samu na sadar da saƙo cikin sauƙi, to mu ya zama mun kyakkyawan amfani da hanyar shine insha Allah. Karin cika ku da dogon bayani, ina fata saƙon ya je. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.